Na biyo ki mana. Labari ya zo min kina yawo da wannan kwartan gayan? Haba Safna, ki san irin mutanen da zaki rinka yin tarayya da su mana.
To me kake nufi kenan? Kawai ka ce min yanzu zargi na ka fara yi.
Ba maganan zargi ba ne. Ya kamata ki sani in za ki soyayya da ni ni kadai to ki soyayya da ni. In kuma za ki riƙa kula wayannan 'yan iskan to ni zan haƙura.
Haka ce?
Ƙwarai ma kuwa.
Shikenan. Ni ka ga tafiya.
Safna!
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka ga na daɗe ko?
Eh ma tun ɗazu fa nake ta ji. Ai na ga kin daɗe sosai ne. Ɗazu fa.
Shirye-shirye ne in yi wannan in yi wannan abin da ya zaunar da ni kenan. Amma dai na san baka jawo shi ba.
Dama ku mata sai a hankali gurin kwalliya.
Yanzu ba wannan ba. Na yi kyau?
Kin kyau. Kin kyau mana sosai ma.
To shi kenan.
Shiga mota kawai mu tafi.
Zainab. Haba.
Autan maza aka yi ne.
Abba, ina ta jiran ki Zainab, ina dawo ta nan mana, dawo ta nan Abba.
Autan maza.
Na jira ki, na jira ki, ina kike je ne Zainab? Awa na biyu a nan ina jiran ki. Haba Zainab, me yasa ke maka ne? Haba Zainab.
Kaga malam daga unguwa nake kuma duk na bi na magaji wallahi.
Amma mun yi da ke za mu haɗu kamar wannan lokaci. Me yasa ke maka ne Zainab?
Yanzu na riga na je anguwa duk na riga na gaji. Yanzu ya kamata a ce in shiga gida in yi wanka in kwanta.
A baba ki ba karki da kin gane ko? Kwantar da hankali. Yanzu tafiya za mu yi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. In ba kai makabarta ka kawo kanka ba Allah ya tsine mu. Kai ka tuna ina kake kuwa nan? Kai kuma da ka bakar munafuka ce.
Waye wannan?
Yayi.
Sai sai kuma bakin munafiki azzalimi. To in ba ni ne katimin zalimu ba Allah ya tsine mu. Kai ba kai ba ne wannan kwartan ne? Ko ba kai ba ne? To na rantse da girman Allah. Idan ban ɗauki ranka ba Allah ya tona min asiri. Na rantse da sata. Waye kai waye matsiyaci ke kuma barin je gidan. Na rantse da girman Allah ke kai.
A dala ƴan mata ji mana. Dala ji mana ƴan mata. Ai baki matso kusa ƴan mata ji mana Allah.
Malam, me haka?
Haba ƴan mata. A dala number wanki nake buƙata.
Me za ka yi da namba ta?
Haba ƴan mata, me zan yi da number ki? Ga ki nan kyakkyawa, Allah miki sura mai kyau ƴan mata. Ga gashi, ga hanci, ga kifara. Dala samun number. Eh. A dala mai sunan ki?
Aisha.
A dala wannan unguwa kike?
Ina layin Muhammadu Wada.
To zan kira kin Allah da kai. Baby.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Wannan sallama da kyau. Na daɗin sallaman nan. Kuma hakikanin gaskiya wannan sallama ta nishaɗar ne kuma ta burge ni cikin zuciyata. Za ki ga me sirrin wannan sallama da kai min ne?
Saboda sirrin yana cikin zuciyata, amma nan gaba za ka gane me sirri.
Allah.
Za ka gane.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana. Yanzu ya batun alƙawarin mu.
Batun alkawarinmu na nan, za mu yi waya anjima saboda yanzu magariba ya.
Gaskiya kin burge ni. Kuma na ji daɗin maganganunki da kuma kalami.
Abokina, wai ni ina jin labarin uban daban nan, kuma ni har yau ban taɓa sa shi a idona ba.
Ayya, ai an yi ba kai, uban daba ya wuce duk sanin kai kaba garin nan ba fitinanne wadda ya addabi garin nan irin uban daba, za ka gan shi ai.
Iya guys.
Ina gwanin wani ganawa.
Gaskiya ne.
Allah ya ja zamani.
Ya aka yi? Ya tin sun ne. Ayya, ni birin su jefa ta.
Akwai labari.
Ayya. Amma fa ba na son kimananci fa.
Wannan gaskiya ne. Ina autan maza?
Autan maza, autan maza. Eh, na an kare shi.
Ai ka san shi.
Eh.
Ɗazu ɗazun nan na gansu sun wuce da ƙanwaka. Kusan sau biyu kenan ina ganin su.
Ku ta durin wannan. In ba daga yau kwanan man ɗin nan ya ƙare ba, Allah ya tona min asiri.
Ka kashe shi.
Ba damuwa, ina zuwa. Da ka shiga tarkona za ka sha ne, in ba sai ka mutu ba Allah ya tsine mu.
Haba uban daba.
Wallahi sai ka mutu.
Haba uban daba.
Ai tun da ka shiga ko sai ka mutu, na rantsa da girma.
Haba uban daba.
Kai! Me ya same ka?
Uban daba. Uban daba.
Uban daba? Ina bi? Kai ku ɗauke shi, ku ɗauke shi mu je asibiti. Uban daba? Shi kenan uban daba. Mu je, mu je, mu je. Uban daba, uban daba.
Wai a ce ba tun ɗazu muna jiran shi.
Sai kira na yake a waya ban ɗauka.
Kai.
Sannan ku dai. Yawa. Da Allah tambaya muke yi.
Allah ya sa mun sani.
Kai ne uban daba?
A wallahi ba ni ba ne. Uban daba?
Kai ne uban daba?
A wallahi ba ni ba ne uban daba.
Wannan ba za su gaya mana gaskiya ba. Waye uban daba?
Wallahi Allah bai ba mu san shi ba. Ko ka san shi ne?
Ban san shi ba.
Ba za ku faɗi gaskiya ba? A ina za mu ga uban daba?
Abokina. Bai gaskiya ni fa wallahi zan gaya musu gaskiya su kan
Yalla bai, mu je mu raka ku inda za ku same shi kawai.
Ɗan iska, yanzu kuke magana.
Ce mu je.
Wallahi.
Ragu sun yi kama da 'yan iska.
Uga, an yi wancin mileko wannan yana komawa ba shi ba ne uban daba kuwa?
Wallahi shi ne.
Ku kamo shi! Ku kamo shi! Uban daba ka yi asara. Uban daba ka yi asara.
Alaikum salam. Kamar kin san na buƙatar ruwa. Kai, sai ka ce kin sa zuma.
Reality kenan.
Tun da muka yi aure kina faranta min rai, ba ɓacin rai ba komai, muna zaman lafiya shekara 3 kenan. Tun da muka yi auren nan kullum ina samun walwala da jin daɗi da farin ciki. Kuma shekara 3 kenan da auren nan ki taɓa ɓata min rai ba. Kuma baki taɓa min abin da hankalina zai tashi ko kuma in shiga cikin wani yanayi na ɓacin rai ba. Sai dai kuma akwai wani magana da nake son gaya miki. Ki yi haƙuri ko da ranki bai so ba.
To, wani irin magana kenan reality?
Wato kin gane, a gaskiya ina da buƙatar a ce na ƙara aure.
Wani irin ƙara aure kuma? Da Allah mu bar wannan magana. Me ne wani tsokana kuma? Don Allah reality, kaga ka bari, ba na son wannan tsokanan.
Ki dai kika ɗauki abin wasa.
Ba mu taɓa yi ba, ba na so mu fara yi.
Ko da wasa da gaske nake wallahi. Ina da buƙatar ƙarin aure. Kuma na ma riga na fara shirye-shirye har ma na yi nisa. Na ga hakkinki ne in gaya miki.
Kana so ka ce ni za ka yi wa kishiya?
To ai ba haram ba ne addini. Zan canja miki kayan ɗaki. Zan miki duk abin da ya dace don faranta miki rai.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Maganan kishiya ba a cikin gidan nan ba. Dama kakanninmu suna faɗa, ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. Me ya bana maka? Me na gaza maka? Ko kuma ni ba mace bace da zaka ce wata zaka kawo? Gaskiya ka canja shawara. Ka canja. Akwai lokacin da zai nuna gajiyawarsa. Idan har ba gajiyawa ba, babu abin da zai sa ka nemi ƙarin aure. Wallahi, wallahi, idan har ka sake ka kawo min wata cikin gidan nan, sai kun haɗu da masifa da bala'i.
Tafiya za ki yi? Zan taimake ki ɗin. Zan canja miki kayan ɗaki. Zan haɗa miki goma ta arziki. To, kin ma kanki. Tunda Allah ya azurta ni, ina da halin aure ku ku huɗu.
Zainab, ku zo in raka ki. Ki duba. Ba wata. Ƙawa ta ce Zainab. Ƙawa. Ƙawa mana. Ya aka yi? Ya Allah. Ki sai mun yi waya.
Allah ka nuna mana ranar da wata zai haska duhu mu gani.
Ke, Safna, bari in gaya miki. Ki shiga hankalinki. Wallahi, karbuwa ne na riga na karɓi abun mijina. Don haka baki da wani magana. Kina ji ko? Duk wani abubuwan da kike so ki hango ki shirya shi. To na riga na samu karɓuwa a gurin mijina. Domin ko duk macen da mijinta ya yarda da ita, wallahi ita ce ta cika mace. Bari in ga miki. In baki Ki zauna baki karfa ki manta cikin da ke jikinki ma mijina tantama yake zargin ma yake kila ma ba cikinsa ba ne, har za ki sa kina kawo min wani magana?
Naji. Ciki ne dai Allah ya raya min abuna.
A to Allah zai raya miki abinki mana, saboda dama naki ne ba nashi ba ne. Ke ma kin faɗa da bakinki. Allah zai raya miki abinki. Dan domin ciki ba nashi ba ne.
Allah sarki.
Ki kalli tsaban idona da kyau.
Ina kallon ki ai ya ke na riga na saba kallon ki kawai ta ki dai zan kalla.
Kina ƙaramar yarinya mai ƙarancin shekaru wacce ma ko iya riƙe miji bata iya ba, ki ce wai za ki gaya min magana.
Halitta. Kalla, ai in ba ki riƙe cikin miji ba ba za ki ga wannan ba.
Ai da wannan shi ke kawo ciki. To da tuntuni na zama na yi da tuntuni na aje 'ya'ya 10, bari in gaya miki. Kin ga ki shiga taitayinki, ki shiga hankalinki, ki daina shiga sabgata.
Alaman ba ki iya riƙe shin ba kenan. Da kin iya riƙe shi ai da an gani a jikinki.
Idan kuma kinki wallahi tallahi za ki ɗanɗana kuɗarki.
A'a. Wannan ƙawa abin sha'awa.
Ki kawo bakinki ki mun shiru.
Ta ka huta ka ji magajin Salis.
Kalle ni.
Kin kika mara?
Na mare ki. Me za ki iya mun?
Ba abin da zan miki. Haushin rashi ne kin sani. Bayan da muka iya.
Wannan haramtaccen daga yau sai ki ƙara ɗaga hannu kina nuna mun wannan cikin, sai in ɓarar da cikin da yake jikinki, na ɓarar da banza. Wannan haramtaccen cikin haramtacce nake nema Ubangiji na ya bani, amma ba haramtacce ba. In ya so ki haife shi daga yau.
Baby, ya gida?
Lafiya kalau Zara, lafiya kalau.
Kwana biyu.
Sannu, ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Baby kenan irin wannan zuwa babu waya babu komai?
Zara, ki haƙuri. Ina wucewa ne nace bari in shiga in ganki.
Na gode sosai.
Sannu, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya mai gidanki?
Yana nan ƙalau, yana gurin aiki.
Sannu. To Zara, wallahi na zo miki da wani magana ne. Amma ina tunanin idan abin nan zai ɓata miki rai, ki haƙuri.
To, menene kenan baby da har zaki faɗa ya ɓata min rai? Babu komai, ina jin ki faɗa min.
Wani abun mamaki na gani. In gaya miki, mun je picnic da ni da saurayina. Kai muna dawowa na ce mishi zan ci kaza. Sai ce mun zan ci kaza, na ce masa eh. Sai ce mun to ina za mu siya mu siya kaza? Sai ce mun to mu bi Sharna mu siya kaza. Mun siya a Sharna muna siyan kaza. Sai na ga matan Zakari dukkan su biyu suna fitowa daga lodge.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zakari kuma matan shi duka biyu kika ce a lojin?
Lodge. Zara, wannan ya bani mamaki sosai. Na rasa yadda zan yi kuma na ce wannan maganan ba zan iya ɓoye miki ba. Shi yasa na ce bari in zo in same ki da maganan nan tun kamun abin nan yayi muni. Maza ki gaya masa ko ki gaya ma mahaifin shi saboda ya samu ya mishi magana.
Kin tabbatar da abin da kike gaya min?
Zara, ni ne zan miki karya? Da idanuna biyu na gansu.
Na gode miki kuma insha Allahu mahaifin shi na dawowa zan sanar da shi saboda ai maganin abin da wuri. Na gode baby. Bari in je in kawo miki abu ki sha.
Zauna kawai, wallahi na gode, ina sauri ne.
Haba.
Yanzu haka zan tafi, ki haƙuri. Zan zo wani rana zan sha.
To na gode sosai.
Na gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Alhaji. Ke damuna sosai a cikin zuciyata amma ina jin
Kamar me yake damun ki haka kina jin tsoro? Me ya faru?
Alhaji, al'amarin gidan yaron nan ne Zakari. Gaba ɗaya abin ya munana. Matan shi ban da gantali babu abin da suka sa a gaba. Yana sa ƙafa yana fita, su ma ɗin suke fita. Magana duk ya yaɗa ko ina sai maganan gidansa ake ta yi.
Zara, Kin san fa akwai maganganu jita-jita irin na mutane. A ta yaɗa ƙarya da gaskiya. Zan yi bincike akan wannan maganar kika faɗa in tabbatar da gaskiyan al'amarin. Duk da ba zan yi mamakin abin da ke faruwa ba, don aka ce kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Yaron nan sai da na gaya mar kai yayi abin nan yayi biris da magana ta yayi. Ai bai fara ganin komai ba tukun. A matsayina na mahaifinsa in faɗa ma magana ya ƙi yarda da magana ta?
Haba Alhaji, me yasa kake faɗan haka? Abin da ya riga ya faru ai ya faru. Dan Allah ka bar maganan nan, idan baka tsaya mishi ba wa zai tsaya mishi? Dan Allah ka yi haƙuri.
Shikenan, zan yi bincike.
What's up, Dad? Ya aiki?
Lafiya kalau.
Ya na kana son wannan abubuwan da wani cikin da dinga sawa ana harkar gayu, ana harkar wayewa, kana son yin kayan dad.
Allah ɗan kwalisa.
Abubuwa da kana son wannan dad ba.
Kawai ni ma in dinga cire wannan.
Wallahi dad, wani matsala ne kawai, kuɗi sun kare mun.
To ya aka yi ne?
Kaga dai dad, yanzu ya zai ki dad, ni gidan ne ke so a siyar dad, kawai a bani kuɗin kawai mu kama haya.
To gidan nan gaba ɗaya?
Haya kawai. Ah dad, na gidan ya ɗan shi mana kawai me zana kama kawai hayan kawai dad.
Eh, to gaskiya to shikenan, a nemo mai siyan kawai sai a yi ciniki.
Ah
Kana ga zai kai
to dad, ai dai mu nemo dillalai kawai. Nemo wasu kawai mu aka haka kawai sai a bani kuɗin dad.
cinikin gidan a baka kuɗin.
Ba su kuɗi gidan gaba ɗaya kawai ba wani abu kawai dad ya.
A to ka nemo musu mana.
Ah to ba wani za mu nemo wasu dad. Kai, thank you dad. Woo!
Eh, waso waso waso.
What's up dad? What's up dad?
Ka duba yanzu yaron nan ba za ka yi masa fada da irin wannan kayan da yake sakawa ya dinga shiga irin ta addini. Kamar kuna sha gida ko shi ne ban gane ba, nace bari in fito da.
To eh, ya kawo shara a sha a sayar da gidan a bashi.
Yo.
Siyarwa malam.
Ko mun haɗa kuɗin da ke ne?
Ba mu haɗa kuɗin gida da kai malam mun sai gidan nan ba.
Mm.
Bai kamata a ce za ka sai da gidan nan ka ba ma ɗan auta kuɗin nan ba.
Mm.
Sabida da kai ma ka san ɗan auta sai dai ya kashe su a wurin banza.
To ba shi aka nemo ma kuɗin ba, in ba a bashi ba wa za a ba? Kuɗin sai mu kama haya.
Haya malam.
Sosai da sosai.
Haya malam.
Asha. Ka nemo su da Allah.
Shikenan dad, what's up? Eh dad, shikenan.
Eh, ka zo ka mu zo a yi ciniki kuɗin mu kama haya ka je ka yi abin.
Ah.
A'a.
Malam san ba zai yiwu ba. Wallahi an bar a sai da wannan gidan a ba ma wannan yaron kuɗi. Ka duba irin shigan da yake kullun yawon kawo karar shi ake a cikin gidan nan.
A me shigar ta yi?
Kai malam idan ka bai ma ya gane maka irin wannan shigar?
Eh, har yanzu ma fariya nake saboda har yanzu ni in ba irin wannan ba ki ga kayan kyalli suke yi ba, yana fita ana nuna shi.
Ba ta waye ba, ba ta waye ba ne dad.
To wace
Eh,
Eh, ba ta waye ba ne.
wayewa zan yi? Ka dube ka malam, ka duba wace wayewa zan yi.
ke ba ki ga ke ma wani irin shiga kika yi? Ke ma kyalli kyallin da kika sa shi kika sa shi yasa.
Yawa gaya mata dad, gaya mata, gaya mata.
Me bambanci da ke da shi? Kin sa dutsuna ya sa dutse. Da ba wani abu.
Yanzu dad, barin je nemo masu wannan sai a wannan.
Eh, ba wani abu.
Allah Ubangiji ya shirye ka.
Yawa Allah ya tsare.
Yawa dad. Sai wa dad.
Yawa. Kai. Ayyo.
Allah ya shirya min kai.
Kai, ada ya da sai. Kin gane ko? Wannan abun da yake Allah yana haska mu saboda shi kaɗai muke da shi. Idan bai ji daɗi fa shi na neman ma kuɗin. Idan bai ji daɗin to yaushe zai ji daɗi?
Ikon Allah. Malam ta mu mushi tarbiyya.
Dan Allah yaron nan ya faɗa mun fa kina ce mun wallahi zan daina sa rawani. Ki daina ce mun malam. Wani irin malam ne yaro yana koya mun a?
Me ya kawo ka gidana?
Yaro ne kin wasan da wani abu.
Baka tunanin mijina yana nan ka shigo min cikin gida?
Na gansa ya yi nisa ba zai dawo ba. Haba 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 haba, oh shit. Haba ki haba ana nuna miki harka da manyan yara, ki gane ki gane ki gane mana.
Mun yi da kai ni zan dinga neman ka a waje ai ko? Gaga, yanzu ka fita daga cikin gidan nan kawai shine magana.
Oh my God, oh my God, haba baby, haba baby, kwantar da hankali.
Ka fita kawai ka fita.
Ce mana. Ce mana. Oh, kuna harka da manyan yara kuma kina wannan abubuwa ba kaza kaza kai. Oh my God.
To amma.
Ya. Jini ga miki wani magana ki janye maka. Ki ce ba ce mana. Ce mana. Ai, kin ake ai kina harka da manyan yara sun waye sun yi su babba yarinya. Ya wannan ma da ke fama ba wani menene ba.
Kai, wuri ya kyau Alhaji.
Ƙwarai.
Masha Allah. Bismillah Allah.
Da yayi kyau.
Alhamdulillah.
To yanzu ya ake ciki kenan?
Eh Alhaji, amma da son so ne a dan ƙara mai wani abu akan yadda shi yake magana akai, Alhaji.
Duba.
Malam Dauda, gaskiya ni fa a haka na tsaya fa. Ba zan ƙara ko sisi ba. Da 400 nan da na faɗa dai shine gaskiyar ciniki.
Amma Alhaji, zan so da ka dan ƙara wani abu akan yadda ka tsaya.
A'a, ni ba zan ƙara ba.
Kalli gidan nan fa. A gidan nan mai kyau ya kamata a ƙara wani abu.
A zan mai dan gyara ke ka duba gani ma, zan mai dan gyare gyare ma. Ka duba ka ga da kalin ma da su kuka gashi. Ka gani? Zan wa gida dan gyare gyare yi. Haba. A dai sayar mun a haka dai da 400 da na faɗa.
Alhaji kenan. Ya Alhaji, idan ka duba gidan nan ɗaki 16, kuma ga kicin, ga bayi, ga rijiya. Alhaji, inda da yadda za a yi a cika ma yaron nan wannan kuɗin dai.
To shikenan, ba damuwa.
Zan yi ƙoƙari zan cika kuɗin ya zama da 500 ɗin. 1,100,500. Amma da Allah Malam Dauda, kai yaro sai ka yi ƙoƙari da yamma ma haɗu a ofis ɗin Malam Dauda. Saboda a samu lauyoyi na su shigo cikin lamarin, mai unguwa shi ma ya shigo cikin lamarin, sa'an nan da kuma shaidu. A cika takarda a baka kuɗinka.
Sai ya zo da takardu, ka zo da takardun gidan ko?
A akwai takardu, in ga kuɗi yanzu ka bayar da kuɗi kawai baka takardu kawai.
A'a yaro, an gaya ma kuɗi gyaɗa ne?
Ba in kuɗi nake buƙata ba wani so abu.
To ai za ka tsaya ne in Allah ya kai mu lokacin transfer kawai za a ma kuɗin ka ya shiga cikin account ɗinka. Yawo nake da kuɗi haka maƙudan kuɗin nan yawo da su a cikin aljuna?
Haka ba?
In ban da kai, ka taɓa ganin ana siyan gida a ɗau kuɗi a bayar? Ba sai an bi dokanni ban masu unguwa su sa hannu, yan uwa da kowa a tabbatar. In ba ka magada ba sai su yi bori ba. Ka daina gaggawa don kuɗi za a baka.
Yawwa.
Yawwa, ai magada su yi bori.
Saboda haka sai zuwa mare yamman ko?
To shikenan, insha Allah ala sai mu zo mu abin nan mu karɓi kuɗin ko?
To shikenan, bari na karasa.
To ala ƙara arziki, ala ƙara arziki,
A ni akwai kuɗi na za ku takardu.
Yau.
ala rufa asiri. Yaro, na ga kamar mahaifiyarka ba so wani tana ɓata rai.
Ina jin ka. Kai ba da damuwanka ba ne. Ni da wannan ji kuɗi waccan damuwanta naka ne.
Ka dai bi uwa a hankali.
A'a, ba ruwanka.
Uwa ba abin aman fice ta ba ne.
To malam, ka ga ba za ka yi harkar nan ba fa, kawai ka je ni zan nemo wani kawai.
A'a, ni ai dillancin sana'a ta ne, kuɗin nake so don ka musguna wa mahaifiya, ni ai kuɗin nake so. Ai ba ya haƙuri, ai wadin ji ai ni damuwa na ai wato Allah ba da sa Allah ba amma abuwa.
Je malam, A to ni dai kawai in samu kuɗin kawai malam.
Ta shikenan. Yawa sai an jima.
Ana harkar gayu, harkar wayewa ga 'yan mata na samu kuɗi.
To, wannan shine dalilin da ya sa na zo gunka, na ce bari in yi tattaki in zo, saboda ɗazu mun zo baka nan. Kuma magana ciniki na ga yaro ne ya zo da cinikin gidan nan naka. Shine na zo don in tambaya in ji a'a da saninka ne saboda yanayin rayuwa. Shi ya sa na ce bari na zo domin zuwa yamma ne na ce za mu haɗa ofis ɗin Malam Dauda don dillali don in ba da kuɗin gida. Shi ya sa na zo.
Gaskiya ne, kuma ka yi hikima. Wannan gida dai nawa ne, kuma ni na bashi izini ma ya nemo mai siya. A siyar a bashi domin bai kamata ya ta zama haka ba. Ya je ya nemi sana'a da wannan kuɗi. Ma'aifiyarsa ce ma ta ce ita ba ta yarda ba, na ce a'a. Tunda lokacin da na sai gidan nan tana nan, to na ga tunda yaro ne zai kama sana'a babu, na ce je ya nemo mai siya.
Eh,
Kuma bayan kun zo ɗin banna nan, ai an gaya mu.
now. Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya ne.
Dama ni ai wannan abu da aka yi ya yi kyau kuma ciniki ya tabbata gaskiya.
Haka.
To, lauyana ne dama ya bani umarnin in zo in same ka in ji ta bakinka. Ka san kullum shi lauya mai ba da shawara ne hanyar da za a samu mafita. To, idan ba za ka damu ba zan so mu je da kanka kai ma ka sanar masa. Wannan abu zai yi kyau in muka je da kanka kai ma.
Wannan ba damuwa, magana dai ta kuɗi yanzu ma a kintse nake.
Eh,
In shiga ne kawai in dan ba su abin da zan ba su in fito sai mu tafi.
to madalla. To madalla.
Ba dai ka shirya za ka biya ba? Ai magana ce ta kuɗi, don haka ban na tashi in shiga in je in kintsa in zo mu tafi.
Now. To ba da.
Magana na kuɗi kuma ai wasa ne.
To masha Allah, ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Yawwa.
Gane yanzu? Ne ai gida mun riga mun sai da gida ai. Ki kwantar da hankalinki. Na sai da gida naira 1,500,000.
Kai.
Kin gane?
Ai ni na damu kullum ana an siyar da gida, an siyar da gida, ban ga wani abu akai ba, ka ce za a shana.
Za a shana ba ma na ɗaya ba ma na biyu ba. Kin gane ko? Duk inda ya kamata a huta za a je a huta har sai kuɗi sun ƙare. Kuma mu dawo ne wa'ansu.
Shi yasa fa nake son ka wallahi.
Ababi.
Ba za ma mu zauna a Najeriya ba.
Yau kwantar da hankalinki baby, za mu je kawai na yanzu, kin gane ko? Mu shiga mu.
Ka san yadda nake son ka?
Awa baby, kwantar da hankalinki. Yanzu mu shiga mu fito tukunna. Mu je.
Kai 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 kai, ina za ku?
Ya. Gidan nan fa mun riga mun sai da shi fa. Yanzu kawai za ka tattara iyayen kai iyayen ne ma zan tattara nawa ne kawai. In tafi kawai kaga.
A ba mu sauran kuɗin mu je mu kama haya mana.
Wannan kuɗi? Wai kuɗi ke tambaya.
Ba kuɗin da zaka samu ayi, an gama ayi.
Ni ne zan kiyaye.
Hello baby. Ya aka yi ne? Ah, kuɗi sun zo fa. Ai na turo cikin account ɗinki ai. Eh, kar ki damu, eh, kar ki damu. Eh, ina zuwa. Yawa. Eh, hello. Abokina, ai kuɗin ya zo, ka bari kawai. Ai yau za a yi abubuwa yadda ya kamata. Eh, yawa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Na, ya kai dat.
Lafiya alo.
Ya kai da kuma na ka fito kuma ina nan cikin waya da friends kuma na ka fito. Me wani abu ya faru?
Abin da ake ciki na sani. Mai siyan gidan nan ya zo ya same ni. Kuma mun je wajen lauyansa, na ba da izini lalle lalle ni ne na ce ka sai da gida. Kuma ina da tabbacin cewa an baka kuɗin gidan nan. Ina kuɗi suke?
Eh, a ina kuɗi suke da?
Eh.
Magana
Tsaya ma kafin nan. 1.5 miliyan ne. Kuma ya faɗa min. 500,000 za ka ɗauka. Ka nemi jari. Akwai bayan gari da na cinikin wani na 800,000. Zan je in siya 200,000 kuma nema in ɗan mummura.
Ka san mun kaɗan. Gaskiya ni kuɗin ya kamata gaba ɗaya riƙe 500,000 kuma da ni ba abin da zai ma ai kuɗin kamata riƙe gaba ɗaya ai haba haba da haba da ina gaskiya 500,000 mun kaɗan.
Jimana.
Gaskiya mun kaɗan.
Kai jimana, kar ka yi kuskura ka faɗa min magana. Ka hanzarta kamun miliyan 1. Ina ma kuɗin suke?
Ai suna cikin account ɗina. Bari mu gani ko suna cikin account ɗina.
Account.
Eh.
To ka je ka ciro mu miliyan 1 ka kawo mun. Saboda ka san cewa an sai da gidan nan, yau zan bar gidan nan nima in je in tare a can.
To bari mu gani gaskiya, ko mu duba mu gani, bari mu gani tukunna.
Ka ji dai na gaya ma.
Wannan a bar mutum kuɗi kawai je ya wala shi wannan ko sanin kaza kaza haba. Ai gaskiya bibin kawai bibin kira bibin jiya. Wai kash yau bari kira bibi haba ko takura mutane. Bari kira bibi yawa. Kai. Eh? Ah, sweet off? Ah. Ah, ko ba ita bace. Sweet off? Sweet off? Ah. Bayan ka ba ne. Sweet off? Ah. Lafiya? Haba dat, haba dat.
Banda dakikanci da iskanci, ashe kai ba waye ba ne? Na tambaye ka ka ce kuɗi yana account ɗinka, ashe ka je ka samu wata account? Ka san gidansu?
Wallahi ban san gidansu ba. Ni ban san gidansu ba.
Wani irin iskancin banza ne? A ina kuke haɗuwa?
Wallahi inda muke haɗuwa ita a gun hutu ne kawai muke haɗuwa da wannan yarinya. A gun hutu ne kaɗai muke haɗuwa da ita.
To bari ka jin ma ka shedi. Ka ji ni da kyau, wallahi kar ka ga kana ɗana. Idan baka nemo min kuɗin nan ba a yau, hankali wallahi har prison sai ka je.
To.
Ka ji ko baka ji ba?
To.
Jahilin banza kawai. Fita ka bar min gidana. Ka fita na ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, yaya ayyukan?
Lafiya kalau.
Ya na yaro kuma ya fita a fusace, rai a ɓace?
Ba komai.
A da komai mana. Ga alamomi nan sun nuna a fuskar ka kuma. A da komai mana, ga fuskar ka ta nuna alamar kana cikin damuwa.
Ba na ce ma ba damuwa.
To, Allah shi kyauta. So na zo ne saboda magana ciniki da aka yi na gida ko? So kuma na zo ma da zaɓi guda biyu ne. In za ka ci gaba da zama a gida sai ka ci gaba da biyan haya. Idan kuma ka ga cewa za ka tashi ne, to zuwa gobe sai ka tashi dan akwai mabukata kamar yadda ka yi alkawarin.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba damuwa. Ya lashe. A mun taimako ka bani zuwa gobe. Duk shawaran da na yanke zan zo, ba sai ka zo ba, zan zo ma in ma bayani abin da na yanke. Amma a mun haƙuri, akwai abin da na dasa yanzu insha Allah.
To shikenan. Zan iya jinkirta ma zuwa gobe har ma zuwa jibi ma.
To ba damuwa.
Yawwa, duk shawarar da aka yanke da Allah sai a sanar da ni, dan akwai waɗanda suka mazo suka mun magana suna so su zo su shiga gidan. Yawwa, sai na ce to ai akwai wanda yake ciki, watakila shi ma yana da uzuri.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na gode Allah saka. Na gode Na gode, na gode.
malam.
Ha, sai da babashi ta gaya min ni ina ganin na fi ta hankali da lura. Ashe yaran nan zai cutar da ni. Gashi ita ta har ta kwanta ma ba lafiya. Ban na same ta in ji shawaran da za mu yanke, amma wannan yaron da ba da ni na haife shi wallahi tsine mai zai.
Shi kuma wannan ya zo ya je ya zauna. Kai shi yau gidan ba kowa, yau ne nake da chance ɗin yin duk abin da nake so. Amma ya je ya zauna har sai wannan munafukar ba ta dawo.
Ke kwari.
Ka je ka zauna kai da na gaya maka ba sa nan, gashi har sun kusan dawowa.
Idan na aiki mana kamar ya tafi ne.
Wane gidan kake shi?
Kwarai.
Wannan ba shi ba ma. Yanzu mu shiga. Mai gida. Ka bar kiɗin kana ta sauri.
A'a, wallahi kuwa. Wallahi baka shi ne ya kira ni a waya, akwai kuɗin da zan karɓa hannun shi. Shi yasa na manta.
Ki. To Allah ya dawo da kai lafiya.
Ba ƙaramin sa'a ne ba da Allah ya mallaka miki a matsayin uwar 'ya'yana. Ina alfahari sosai. Wallahi.
Ni ma haka, ni ma ina alfahari da hakan domin na fi kowace mace sa'a.
Da gaske ne. Har kin sa na tuna lokacin kina budurwa irin gwagwarmayar da muka yi da Aminu yake ji. Kai, ai na gana ci. Aminu yake ji ya sha wahala ne. Na san da taimakon ki da taimakon Allah har Allah ya taimake ni na buga shi da ƙasa.
To Allah ya sa ka riƙo.
Amin. Ina ga shi zai bani kuɗi in yi so sai ki je asibiti.
To ba damuwa.
Don na dawo.
To Allah ya dawo da kai lafiya. To Allah ya taya ka riƙo mai gidana, sai ka dawo.
Ba Alhaji, tun da ka shigo ina ta faman magana baka ce mun komai ba. Lafiya kuwa? Ai sai ka ɗaga min hankali.
Zara.
Na'am.
Maganar da kika faɗa mun, na je na yi bincike, gaskiya ne duk abin da yake faruwa kamar yadda kika ce. Amma ni me zan iya yi, Zara? Lokacin da yaron nan ya zo zai auri matan nan, ba abin da ban faɗa ma ba. Cewa matan nan yawo suke a gari, ba wanda bai sani ba. Amma yaron nan na ƙeƙashe ƙasa ya je ya yi abin nan. To yanzu cewa zan yi ya kore su, ko me zan iya yi?
Kuma babban abin bakin ciki da takaici a binciken da ne an ce maza suke bi.
Subhanallah.
Kuma mazan nan da suke bi duk mun san su a cikin garin nan. Don haka ba abin da ya shafe ni akan wannan magana, dole sa ido kuma yadda kowa ya sa ido a garin nan. Ga garin nan namu ƙaramin gari, abu kankani za ka yi cikin lokaci kankani ya baza gari. Akwai bakin ciki da takaici da ya wuce wannan ne? Don haka babu wani abin da zan iya yi. Ai shi yasa da kansa zakarin bai iya zuwa ya fuskance ni ya faɗa min abin da ke damunsa ba. Don zan iya tuna mar abin da na faɗa mar kafin ya aikata wannan auren. Don haka ni ba abin da zan iya yi.
Kai. Amma Alhaji, kafin ka fita da safe fa, ka ce mun ka haƙura za ka tsaya ma yaran nan. Yanzu kuma daga dawowanka kuma magana sai ya canza?
To Zara, zan je in ce ya sake su ne? Lokacin da na hango mar abin yayi, ai na hango mar hallakar abin bai bi ba.
A biye ma yaro, Alhaji.
Yana ke kike sallama da ni?
Eh, ni ce mai sallama. Ina kwana?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Yauwa, dama kai ne baban Auta ko?
Kware kuwa ni ne. Ni na haife shi.
Yauwa. To dama na zo ne akan maganan kuɗin nan. Kuɗin da ka bashi. To ya tura min su a account ɗin.
A account ɗinki?
Eh.
Ke daman ya
Ya ce min dama ni tun can ka bashi ne don yayi sana'a.
Kware kuwa.
To ni kuma ya kawo min su ya ce wai a fantama da su kawai. Sai na ga hakan bai dace ba, ya kamata in dawo maka da kuɗinka. Shine na ce bari in zo in same ka ni magana, sai ka bani namban account ɗinka sai in je in maka transfer.
To samun irin ku a duniyan nan ba ku da yawa. Allah saka miki da alheri. Yanda kika tausaya mu, Allah ya baki wanda za su tausaya miki. Iyayenki kuma ko suna raye Allah saka musu, in ma sun mutu Allah ya ji kansu. Auta kuma Allah ya raba ki da shi. Allah ya baki miji na gari. Yanzu ina kuɗin ya za a yi?
Yanzu ka rubuta min namban account ɗin sai na ma transfer.
To yanzu za mu shiga ciki. Namban account ɗina na ciki, sai ya rubuta muke ki tura mu. Allah saka muke da alheri. Allah ya saka muke da alheri. Allah ya saka muke alheri. Allah ya raba ki da auta. Allah ya baki miji na gari. Miji.
Ki fito munafuka karamar yar iska. Ki buɗe mara mutunci. Ki buɗe, ina nan daidai da ke karamar munafuka, karamar yar iska. Ki fito in ba tsoro ba. A yau za ki san na fi ki iskanci, za ki san kin taɓo bala'i wallahi. Ki fito ki same ni. Ehe, in ba tsoro ba, in kin isa ki fito, in kin cika ke yar iska ce ki fito, ina nan ina jiran ki a ƙofar ɗaki. Mara mutunci kawai, munafuka.
Haba amarya, me kike haka? Tun safe kike zagin baiwan Allah nan, bata kula ki ba, amma har yanzu baki daina ba.
Wai kai baka ganin abin da take min ne? Kullum fa a gidan nan wani irin girma ne bana bata. In yi wanke wanke, in yi shara, in yi komai, in bata girmanta a matsayinta na babba, amma bata gani in ta fito sai ta min rashin mutunci. Kai kuma baka gani ni ce mai laifi.
Okay, to kin zama jejin da ba a mata kyaure, wanda ko a mata ba za ta rufu ba. To daga yau sai in ƙara ganin ki a ƙofar ɗakin ta sai na sassaɓa miki.
Ai kai ma ka sani tun lokacin da na samu cikin nan ta kyalla ta gani take bakin ciki. Kuma haka za ta gani ta ƙyale insha Allahu. Oho, in fitsari banza ne kaza ma ta yi mana.
Ran kwanan ki ne nan yau. Yau ba ranar kwanan ki ba ne, ran kwanan ta ne. Idan kika sake zuwa kika zage ta sai na sassaɓa miki. Mara kunya. Ha! Wani irin iskanci ne haka? Laifinki ne. Da kama yaren da kike takin tattaka ta.
Daga ina kike?
Na je gidan ƙawata ne.
Kawai kin shiga gidan ƙawanki. Kin manta zaman me kike a gidan nan? A matsayin ki na matan aure zaki bar gidan mijinki ba neman izini?
Da kake faɗa haka na ga ita ma in za ta fita ba ta tambayan ka. Kuma an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma cewa kuka yi in bi abin da ta yi shi zai yi.
Tau. A lalle wayan ki yayi kauri. Kina jina? Na aure ku ne domin ku zauna ku raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ku yi iskancin da kuka ga dama a gidan nan ba. To bari in gaya miki, wannan shine kashi ne na farko kuma shine na ƙarshe. Idan kika sake kamanta kuskure irin wannan ƙara shigowa gidan nan na samu ba ta nan, zan sake ki. Eh, na sake ki sai me? Ga kunan kaman ganyen bishiya. Auren ki da na yi ba taimakon ki na yi ba.
To ko ka sake ni ma dai ai gari da yawa ma ya baya cin kansa. Kuma dai ga mutane nan da yawa, ganyen bishiya kuwa ba kowanne ake samu ba wallahi.
Yanzu Zakari da ka zo me kake so maka? Lokacin da nake faɗa maka illar abin ba ka ce ka yanke shawara ba? Yanzu za ka yaudare su kenan? Nan fa ka zo na faɗa maka illar wannan auren da za ka yi, ka ƙeƙesa ƙasa ka ƙi, ka tashi ka bar ni ma. Yanzu kuma ka zo me kake so maka? Babu wani abin da zan maka.
Abba, na yi nadama. Na gane kuskure na. Ina neman mafita.
A mafita ba kai ka nema wa kanka waccan mafitar ba? Haka yanzu ma za ka koma ka je ka nema wa kanka mafita kai da kanka. Ai dama an ce yaro in ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Abinda babba ya gani yaro ko ya hau rimi ba zai gani ba. Sakamakon mummuna mummuna, sakamakon kyakkyawa kyakkyawa. Don haka ni babu wani abin da zan iya maka. Kai ko ma'afiyarka da take kwance a cikin ƙasa yanzu ba za ta yi farin ciki da wannan abin da ka aikata ba. Ballantana ni da nake raye na ga abin da kamun ka bijirewa magana ta.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min kuskuren da na yi. Ina neman mafita ne.
Ba Alhaji, me yasa kake faɗan irin wannan maganganun cikin ɓacin rai? Komai yayi zafi fa maganin shi Allah. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri a duba al'amarin yaron nan. Ka yi haƙuri.
Ya je da yamma, ya tafi, in ya dawo da yamma shawaran da na yanke gaci.
Zakari, ka tashi ka tafi, zan kira ka da yamma insha Allah.
Na'am. Na gode. Na gode, Abba.
Allah ya huci zuciyanka Alhaji. Ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi kar ka saka abin nan a ranka zai.
To irin abin da ake ta ji kenan, yaro kana hango mar bala'i shi na neman ya cusa kansa. Yanzu gashi abu ya lallace kuma yanzu an dawo ana neman mafita a wajena. Me ake so da yi?
Haka ne, shi yasa kake ma'aifi. Dole wannan abubuwan duk inda aka tattaro gurin ka za a zo, gurin wa za a je? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri a duba al'amarin nan, kar ka biye mishi. Kaga duk inda yaro ya lalace gaba ɗaya ya zabge, ya rame ya yi baƙi ƙirin.
Yawwa, to ba wani menene ki faɗi gaskiya ko kuɗi na baki kuɗi ke kin sani a to.
Yaya ka shigo mai gidan gida ba sallama?
Wa na zo ita ne. Ka ga munafikan nan.
Kuɗi ita na ba kuɗi ta sa mata cikin account ɗinta, wai kuma tana cewa wai ita ba sa mata kuɗi account ba, wai ma bata ma san da ba. Ki har ki sun ce baki san da ba? To gashi mun zo na ka ganta nan, mu kama ta mu kulle ta mu kai ta station za ta fito da kuɗi.
Baiwa Allah, me ya faru?
Baba, bayan na bar nan ya tare ni a saman layi. Yana ta wani ihwa-ihwan shi da wasu maganganun shi, shi wai nashi na ɗan duniya.
To, ina ce maganan kuɗi ne. Da kai nake.
Yawa, ga san na yawa ta.
Eh, to shikenan. To kuɗi na bar miki.
Ai?
Ki ce duk abin da zaki da kuɗi ki je, Allah saka miki da alheri. Ina ce kuɗi na ne lokacin da na sai gidan nan kana nan, amma na ji tausayinka na ce ka a sai da gida, amma kai kake so na saka a inuwa ka mai da ni rana. Wannan 'yan albarkan. Ina zuwa.
1,300,000.
Ta zo yanzu ta tura mu. To, 200,000 da ka ɗauka har na ganka da wasu wayoyi kai ɗan haskawa, ka je ka ci iyakacin naka rabon saboda daƙiƙanci da zalunci irin naka. Ke kuma Allah ya miki albarka. Ki ji ba ruwanki da shi. Kuma daman lokacin da ka fita ma ni har na yi ma 'yan sanda waya. To wa yanzu wayan zai koma cewa idan ya ganki ya sake miki maganan kuɗi. Kina da namba na, ki kira ni, wallahi tallahi zaka ga abin da zan ba. Mutumin banza, mutumin wofi. Daman ka bata kuɗi ku je ku yi ne a warwasa ko? Kai ga mutumin banza, mahaifiyarka a nan ta dinga mun magana. Na ce a'a a barka saboda kai a baka ka jajari, ashe kai mutumin banza ne.
Baya baya.
Sai na samu yarinyar da ta fika hankali da hangen nesa. Ta ga ba za ta ci amana ta ba, ta dawo mun shi saboda ta san zuciya na kilin ne. Ta dawo mun da kuɗin yanzu kuma ka same ta mutumin banza mutum. Dan ka fita ka bani waje. Yarinya ki je.
Ya ma shiga harka na.
Za mu haɗu.
Kai ji mana.
Zan yi wanka ne.
Nan ba gidanku ba ne, ka manta da an sai da gida, ka fita can gidan iskancin ka je kai wanka. Mutumin banza, mutumin wofi.
To alhamdulillah. Ni shawarar da zan baka Zakari, shawarwari ne guda uku. Na farko, ka je ka zauna da matanka ka ba su shawara, ka musu nasiha su yi zaman aure, su bi tsari yadda addinin musulunci ya tanada. Sannan magana ta biyu, idan ka faɗa musu haka ba su ji ba, to kaga wannan ya nuna ba masu shiruwa ba ne. Shawara ya rage naka, kai kuma ka yi adalci a tsakaninsu. Ni dai na yafe maka kuma Allah ya maka albarka. Wannan shine shawara da zan baka a taƙaice. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko kina da wani abin da zaki ce?
To ni me zan ce? Sai dai in ɗora daga nasihan da ka mishi. Zakar, yanzu dai ka gani abin da mahaifinka yake ta faɗa maka tun daga farko, ka sa ƙafa ka shure, ka ga sakamako. Don haka yanzu sai a kiyaye. Allah Ubangiji ya dafa mana.
Amin. Shikenan, ka je, na yafe maka.
Gaskiya na ji daɗi Alhaji, wanda da ka yafe mishi.
Gaskiya ne. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin.
Ta dame da flashing. Flashing din me take? Flashing din me kike mu?
Na kwana. Kai haƙuri don Allah. Na san ban kyauta ba abubuwan da na yi, shi yasa nake son in baka haƙuri, ita ma in bata haƙuri. Insha Allahu ba zan sake ba. Don Allah kai haƙuri.
Na ji daɗi da Allah ya sa kika gane gaskiya. To amma ko da wasa kar ki saki.
Insha Allahu ba zan sake ba. Dama can ruɗin shaiɗan ne. In Allah ya yarda yanzu za ka same ni mai biyayya ga bin umarninka. In Allah ya yarda ba zan sake ba, za ka sake jin wata matsala da ni ba.
Na ji daɗi, na yi farin ciki. Dukkanin laifin da kika mun na yafe miki.
Da na gode. Bari in shiga ita ma in ba ta haƙuri.
To shikenan, tun da dama yau ne ranar kwananki, za ki dawo ki same ni a ciki.